Daina danganta almajirai da 'yan ta'adda. Sun yi kiran ne yayin bikin saukar karatun Alƙur'ani mai girma sau 60 domin yi wa ƙasa addu'a don magance matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a wasu sassan ƙasar nan, wanda aka yi taron addu'ar da saukar a unguwar Rijiyar Lemo da ke ƙaramar hukumar Fagge. Wakilin Hussein Kabir Minjibir ya aiko da ƙarin bayani.
Da yake jawabi a yayin taron, shugaban kwamitin Gwani Mukhtar Alhafizi ya ce mahaddata Alƙur'ani na buƙatar kulawa ta musamman duba da gudunmawar da suke baiwa al'umma. Ya kuma ce suna nan suna shirye-shiryen kai ziyara majalisar dokoki ta jiha da sauran muhimman wurare.
Domin ya zama an yi dokoki da zai zama mu ma mun shiga ciki, ana yi mana abin da ya kamata, kuma ana ba mu duk abin da ya kamata a ba mu na kariya da kuma walwala ta yin abubuwanmu na karatu akan yadda ya kamata mu yi, insha Allah.
Gwani Mukhtar Alhafizi ya kuma ƙara da cewar za su yi amfani da kafafen sadarwa na zamani domin ƙara wayar da kan al'umma da kuma nuna cewar almajiri mutumin kirki ne, bai kamata kuma a dinga aibata shi ba.
Sannan muna shiga kafafen yaɗa labarai na gwamnati da masu zaman kansu domin dai ƙara wayar da kan mutane su fahimce mu, domin da yawa wasu mutane ana ba su labarin mu a baibai ta yanda sai sun shigo sannan sai su ga abin ba haka yake ba.
Shi ma da yake jawabi, mataimakin shugaban kwamitin Muhammad Musbahu Aliyu Baba Gwani Shatiman mahaddatan karatun Alƙur'ani na Kano ya yi addu'a ta musamman dangane da zaman lafiya da kuma bayyana muhimmancin almajiri.
Su muryar 'yan tsangaya sun yi wannan addu'o'i akan almajirai waɗanda mutane ba su fahimce su ba. Almajirai mutane ne masu son zaman lafiya, kuma muna addu'a akan duk inda almajiri yake, Allah ya riko da hannayensa, da dukkanin wanda ma ba almajiran ba gaba ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
A nasa ɓangaren, Gwani Isa Ka Shahara cewa yayi bai kamata a dinga kiran almajirai da sunan 'yan ta'adda ba.
Sai ka ji ana cewa yawancin ta'addanci da ake gabatarwa 'yan makarantar allo ne suke yin sa. Gaskiya ko kusa ba ma goyon bayan wannan maganar, kuma ba mu amince da masu faɗar irin wannan maganar ba, kuma muna kira ma ga gwamnati musamman ta takawa masu irin wannan maganganun birki, domin gaskiya ba za mu goyi bayan irin wannan maganganun ba.
Gwanayen karatun Alƙur'ani daga sassan jihohin nan ne dai suka halarci wannan taron addu'a da aka gudanar a unguwar Rijiyar Lemo. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Kabir Minjibir a duniya ina labari.
Gwamnatin jihar Kano.